Sanadin da jikin mutum ke kamuwa da wannan ciwo na kansa. Ya kamata mu sani, a matsayinki na ya mace, jikinki ya zamanto wuri ne mai tsafta. Wata tana amfani da brassiere, za ki same ta da brassiere idan ta, musamman yanzu da muka shiga wata matsala na rayuwa. Cikin matsalan da muka shiga na rayuwa yanzu shine kowane namiji yanzu yana son nono. Kowane namiji yana son nono. Ke kuma ya mace kin tsufa, kin riga kin kai wani stage na rayuwa, sai ki ga meye mace tana zaune kawai abin da ya dame ki kawai kowane irin magani kawai zaki afka. An zo yanzu mun zo duniyar da ake silicone operation. Duk yanda kika yi, duk yanda kika yi, wallahi ba za ki taɓa samun yanda yake so ba, ba za ki taɓa samun yanda kike so ba, sai dai a yi managing rayuwa. Ai ma duk yanda kika yi, wata har ta mutu ba za ta yi nonon ba. Duk yanda kika yi, kanki ruɗa kanki, ki sani dai zaki yi abin da nono zai cika ya gyaru. Halittar nono ya bambanta daban-daban ne, abincin da kike ci da yanayin halitta da gado daban ne. So ki sani, ki yarda da halittar da Allah ya miki, ki gyara jikinki, ki tsaftar jikinki, ki yarda da wannan. Amma wannan rayuwa na a cuci, rayuwa na komi muka samu mu afka, duk abin da muka samu don mu faranta mazajen mu mu cusa. Tsarki wannan mai lafiya ba mu iya ba, mu sa abubuwan da zai haifar mana da masifa da bala'i a cikin jikinmu, mu zo muna kuka muna da na sanin rayuwa, to tabbas akwai matsala. Ya kamata mu kula da wayannan gaba ɗaya. Sannan sanadin kamuwa da ciwon jeji, wato shi wannan kansa, abubuwa da ke jawo mutum kamuwa da ciwon jeji suna da yawan gaske, amma ga wasu 'yan kaɗan daga cikinsu. Na farko, ba wa jiki abinci mara kyau yana iya haifar da mutum wannan ciwon jeji. Abinci mara kyau, yanzu misali muna zaune a nan, idan kin ɗauki dankali, shi karan kansa dankali, maybe wannan this time around kawai topic ɗin da za mu yi kenan akan abinci wannan azumin wataƙila. Idan kika ɗauki dankali, kika san yaya ake dafa dankali, me ya kamata a yi da dankali. Ita dankalin nan da kika gani, ba kawai dankalin Hausa kawai tana zaune a haka ba ne. Mu mun saba sai mun ɓare shi tukunna. Da iyayenmu in za su dafa dankalin Hausa, za ki ga an sa shi da bayan shi ko kafin sai ya dahu tukunna, sai a zo a ɓare bayan. Haka ne? Wannan ruwan da kika tafasa shi da shin, za ki iya ɗaukar ruwan nan da kika tafasa shi da shi, idan kina da shuka a gidanki na alayyaho na waye, za ki iya amfani da shi, ki zuba shi a alayyahon, ki zuba shi a shukan ki na gida, kuɓewa da waye zai tashi, ki gan shi kamar taki. Shi wannan da kike son gyaran jikinki ya fes fes, a ganki gyaran jiki, shi wannan ruwan dankalin za ki iya, yana da collagen sosai a ciki, za ki iya wanke jikinki da shi. Shi wannan ruwan dankalin idan kin wanke shi tsan lokacin da ya tafasa, za ki iya shan shi, yana maganin cututtuka da dama a cikin jikin mutum. Idan na yi amfani maganan dankali, ba kawai na ce dankali kawai na Hausa ba, dankali har da dankalin Turawa nake magana. Idan kika yi wannan kika ɓare, akwai wani dish ɗin da zaki, idan kika ɓare shi aka dafa shi, ba zai miki wannan dish da kike so ba, sai an dafa shi da bayan shi kafin ki peel ɗin shi kafin ya miki wannan. Yanzu ba a yi, yanzu ba a yi. Wayannan magunguna su suka dawo yanzu ana iya amfani da su, su kuɓewa ɗanye, su waye, abincin da muke ci su suke dawowa kuma a zo a yi mana da shi. To menene a matsayinki na ya mace, irin wayannan abubuwan rigakafi ta farko dai a cikin gidanki ya kamata ki sani. Duk abin da aka karanta da ke, an karanta da ke ne domin ya amfanar da rayuwarki, ya amfanar da al'umma, abin da zaki tsaya a kai ya taimake ki, ya taimake yayanki. Wani lokacin baiwa na Allah ne. Wayannan abubuwan yanzu ana koyar su, shi yasa muka zauna kowace mata sai ta ɗauki tire, ta ɗauki abu, tana yawo sako sako. Ke baki san matsalar ki ba, ita karan kanta ta sayar miki da magani bata san matsalar ki ba, amma za ta biyo ki ta kawo miki wani masifa da idan kin sha zai haifar miki da tashin hankali. Ba wa jiki abinci mai lafiya. Yaya abinci mai lafiya yake tukunna? Cikin rayuwarki ki sani cewa kudaje suna da cikin abubuwan da suke kawo cuta. Idan baki gane su bai haifar da abubuwa daban. Akwai kudan bayan gidan da idan ya sauka a jikinki za ki ga zai wani abu kamar maruru. Muna ganewa? Sai wani abu kamar maruru, wani marurun kina matse shi za ki ga ƙwayan tsutsa ya fita a ciki. Wanda ya zama mana dole bayan gidan mu inda kuda ya yi wannan bayan ya kashi da waye da waye ya kamata a gyara. Na koya mana darbejiya, idan kika tafasa darbejiya, ganyen darbejiya, kina mopping da shi, kina goge gidan shi da shi, kuda ba sa sauka a kai. Wayannan ya kamata mu sani. Bayan gidanki ya kike wanke shi? An yi maganar toka, ta ya kike wanke bayan gidanki? Jikinki wani irin pant kike sawa? Mun yi maganar pant in cottons. Wannan irin yawo garmoɗa da muke ɗaukin kuɗi yau da gobe, idan muka ɗauki kuɗi, bayan mun ɗauki kuɗi za mu je muna yawo, za mu je mu yi anko yau, gobe mu yi anko, kina ta adashi da anko, baki nema abin da zai ƙara wa kanki lafiya ba. Ke karan kanki baki ci a cikin ki ba, kina ankon da ba za a san ma kin zo ba.
Ke baki sadaka kin samu lada ba, ke baki ci a cikin cikinki ba, baki taimaki ƴan uwanki kin zumunci da shi, baki komai ba. Gidanki ya kasa gyaruwa, kin kasa yin abin da zaki wadatar da kanki zauna, ƴaƴanki ba su huta ba. Gaskiya akwai gyara, ya kamata mu gyara. Abincin da zaki ci, komai masara ne ko menene, zamanto wurin ana share shi, ana gyara shi, ana inganta inda zaki zauna a wannan wurin, ya zamanto wuri ne mai inganci, wuri ne mai albarka, wanda ke ma zaki ji nutsuwa da sukuni a wannan wurin da zaki zauna. Amma tsafta ba mu da shi. Gidanmu yanan gizo, bayan gidanmu datti. Mu ne muke zaune, kafarki ba za ki gyara ba, balle jikinki, balle inganta rayuwarki. Abin da biyo baya shine ta'ammali da kayan wuta ba bisa ka'ida ba, kamar rediyo, wayar hannu da kwamfuta. Wannan wayan da muka addabe shi, wannan wayar da aka addabe shi ko da yaushe, wasu ma ba su san yadda ake amfani da wayan ba. In kika ɗauki waya, wannan wayan akwai abubuwa a ciki wanda idan kika ɗauka kika danna akan kafanki, yana amfani da jikinki da ɓargon jikinki da abubuwa da yake cikin jikinki, yana amfani da shi. Idan kika ɗauka kika ɗora shi a cikin jikinki, zai miki illan da baki zata ba. Su laptop ɗin nan da ake ɗorawa, jakan laptop ɗin da yadda ya kamata abu a sa, ya kamata ki sani wannan laptop da za a sa a tebur ɗinsa da waye. Amma yanzu so tarin yawa zaki ga an ɗauka an ɗora a ciki, wayar ma a sa aljihu, a sa gaba, wanda wannan wayan yawan sa shi aljihu ma yana rage ƙarfin namiji, yana rage ƙarfin namiji. Sa shi a kunne yau da gobe, mutane nawa ya sa suka zama suka kurmance? Balle ke babu wuta a ɗaki, ki ɗauke shi, kafa masa ido, ki ta kallon wayan nan, ki ta kallo idan yaran mu yanzu gashi nan, ƙananan yara, a haifi jarirai sun kai watanni kaza, sun kai shekara, ki ga an ba su wasu na ganin cartoons. Haka aka yi, haka aka saba musu. Ke baki nemo abin da zaki sa musu Qur'ani su riƙa ji a kunne ba, ya taimaka musu wajen boosting ɗin kwakwalwarsu. A'a, kina neman ki haɗa su da sharrin shedan, ki koma gefe saboda ba kya son aiki ki taimaki kanki. Yanzu ne ga mu nan, ana Ramadan, ai mun zo mun taru, an jima ba haka za a gani ba. Sannan abin da ya biyo ba shine rashin tsaftar muhalli akai akai yadda na faɗa. Sannan shaye-shayen sinadarai da suke ɗauke da alcohol da shan sauran kayan maye. Yanzu mun waye gari, iyaye mata, mun waye gari muna gani ne sai a zo a ce mana yau kansa, gobe kansa, jibi kansa. Wata matar tana zaune, ki ganta wai ta shiga matsala, abin da zai fitar da mata da matsala a rayuwa shine ta kama shaye-shaye. Shaye-shaye shine hanyar da za ta warware matsalarta. Ki ga ta ɗauki wannan ta afka wai dan ta manta mantuwa. Yau in kika je asibiti, 80% ɗin mata a asibiti mata ne masu depression suna can, mata ne masu depression suna can, suna can. Ba ma yafiya, ba mu da haƙuri, ga fushi marasa fasali, zuciyarmu ta ta'allaka da mugunta. Idan ba mugunta ba, a cikin watan Ramadana a samu mace miji ya bata bashin kuɗi ₦400,000, ta nema kashe shi akan 70,000, ta nema kashe shi. Mu ne saboda baƙin halinmu da muka sa a ciki, bai yasa ba za mu samu depression a kai mu asibiti ba? Me yasa? Mu ne kina zaune, mace tana zaune yanzu, kina zaune, zuciyarki ya riga ta allaka da baƙin hali. Jariri za a haifa, ki ɗauka jariri ki sa a cikin ruwan zafi ki kashe jariri. Mata ce likita, mijinta ya yi aure, ta ɗauki allura da kuka sani, allura likita ne ta ce ba shi da lafiya, ta mishi alluran poison, ya dinga mutuwa kaɗan kaɗan. Mata aka kama tana zina da aurenta, miji da ya kama ta ya ga evidence a wayanta, ya ɗauka ya ba mai gadin gidan shi bai ba wani mai gadi. Ta zo ta tura wani mai aikinta ta siyo mata maganin bera, da bai mutu ba ta yi amfani da hannunta ta kashe shi. Aka ɗauko gawa daga Abuja aka kai Kano. Ƙarshe tukuna sai wannan inyamuri mai gadi sai ce, "Oga fa ya bani waya, ya ce min kar in ba kowa sai ya zo ya tafi, gashi ya mutu." Ya ce in ba ku Hausa ba, wani irin mutuwa ne wannan? Aka ɗauko, kafin ki ankara an masa wanka Abuja, an rufe shi, an kawo shi. Ana ta idan tana wili wili, zaki ga kamar ba mijinta ne ya mutu ba. Kukan ma ya kasa, kina ganin ta kawai guilty conscience, jini ƙarya ne. Aka zo aka kama ta, ga evidence, SS suka zagaye ta, police da waye, ta buɗe waya, ta ce ba za ta buɗe ba. Yadda ta ce an matsa ma kanwanta, ta shiga Nijar, ta shiga Nijar, wani shari'a sai a gaban Allah. Ta je bokaye suka je suka mata magana, shuru sai lahira, shuru sai lahira. Wannan ba bala'i da masifa ba? Yaya ba za a kai mu ba? Sai dukkan ana ganin mu ne a sutura, balil insani ala nafsihi basira. Wannan shine.
Gama ta ba dole mu kama shaye-shaye ba, tunda ba mu riƙe Allah ba, ai dole mu kama shaye-shaye. Duk wanda ya ce ya kulla da shaidan, ai ya kulla da bala'i, dole a kama shaye-shaye mana. Wai shaye-shaye banda bata basira, ki zo ki kashe jikinki, ki kashe ƴaƴanki, ki kashe al'umma, ki ta kwanciya. Mace da aka santa da kunya da tausayi, mace da aka santa da jin kai, mace da aka santa da tarbiyyar ƴaƴa, mace da aka santa da uwa wanda ake alfahari da ita, wai ita ne yau take shaye-shaye. Wai a baki shawara ki shiga yin shaye-shaye, wai shaye-shaye shine mafita a rayuwarki. To ki ji, shaye-shaye ne zaki zo ki kashe koda, ki kashe hanta, haka ya zo ya zama damuwa. Shaye-shaye ne zai zo ya haifar jikinki ya zama baƙin kirin, ki ga baki ana ganin ki kina sha ko sigari ne an gane kina shaye-shaye, ki ta busa hayaki dan masifa da bala'i. Wai kenan wayewa, ke yanzu a tunaninki wayewa ne ake da sigari ko da wiwi? Waye na waye ne wannan? Ki ga yarinya ta fita a figice, uwa ta fita a firiri, kina nan kina yi da kai, kenan uwa. Me kika yi wa al'umma kenan? Me kika yi wa kanki? To shaye-shaye yana cikin abin da yake kawo shi kansa ita kanta. Sannan haka kuma mummunan shan taba. Yanzu daga mummunan shan taba, taba wani lokacin barin gaya muku, idan mutum ya sha taba, gawan ma in an zo za a zo a wanke, wanda suke wanke gawa za su gaya muku, sai ki ga yana ta fita baki kirin, yana ta fita baki kirin, wannan abun yana ta fita. Wani lokacin har likafani sai ya bata, har likafani sai ya bata. Ki tambaya da suke wankan gawa, ki gan shi baki yana fita, abin kyama, abin datti, haka yake fita. Sannan kayan maiko masu ɗauke da chemical, kayan maiko, kowane irin mai muke ci ai. Ki je shago kawai kina neman sharp sharp, ke baturiya kin dan shiga da shago da basket, sai ga ki da basket kin tafi kawai kin je shopping, komai zaki afka ki ci. Ba ga irin ta nan ba, mun kama Indomie muna ta fama. Yau a ce mana yana sa kansa, gobe a ce mana yana kama kaza. Da ba mu san ana yin taliya ba da mu murza a gida, ba mu sani ba ne. Yau ake murza taliya, ba mu san taliya da ake murza, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Ya ba aka daina murzawa? Saboda na yan ƙauye ne ko? Na yan ƙauye ne mana, na yan ƙauye ne. Ba ga foreign rice, abin da yake cikin shinkafan gida baya cikin foreign rice, baya cikin foreign rice. Wannan oil ɗin da yake cikin shinkafan gida baya foreign rice. Sun cire shi, sun ba ma masu Oriflame su yi aiki da shi. Sun cire sai su ba su, su masu wannan organics ɗin da kike siya, sai a kasara shinkafan sai a bayar. Ke kin kina ki yi amfani da shi a gida. Su ne mana masu neman organics su extracted, mu kuma a bar mu muna tsilla tsilla. Idan ki duba ki gani, idan shinkafan gida kika dafa ta, idan ta kwana, nan da nan zaki samu ita shinkafan gidan. Idan ta kwana, me zaki gani? Zaki ga tana cabewa. Ita kuma foreign rice in ta kwana ba za ta yi wannan cabewan ba, saboda abin da yake cikin wannan daban ne da na wancan. Ni wallahi ban iya ba, tunda uwa ta haife ba taɓa wanke shinkafa mai dutse ba. Ni wallahi ba zan yi ba. Ba za ki ba, ba za ki ba ai. Sannan cin abinci da ya daɗe a ajiye har ya lalace ko ya fara nuna alamun lalacewa. Ga mugunta, wannan ta ina zai fito? Kina da yara masu aiki, wai abun mugunta irin namu na yanzu, ƴaƴanki suna aiki, sai ƴaƴanki suna nan, yarinya mai aiki an ɗauko ta, ga mu nan ba mu da yadda, kowa muke ɗaukowa. Na yi wannan misalin ya fi a gida, ko jiya ma na yi misalin nan. Eh, ke ne Jos kin ɗauko mai aiki, ke ne Ɓagwaro kin ɗauko mai aiki, ke ne Tunde, ke ne Toro, ke ne Zaki, ke ne Azare, a ɗauko ƴaƴan ka musu, kuma ga mugunta da baƙin hali. Mutumin da aka ɗauko miki aka kawo ta gida ta kwana a gidanki, ta ci abinci a gidanki, ta yi duk abin da za, kuma ita zaki wa mugunta, banda wawanci da ɓatan basira. Abinci sai ya lalace ki nuna mata abincin da lalatacce, ke ba za ki ci lalatacce ba, ki ɗauka ki ba ta ci. Don muguntuwa, mugunta, muguwar banza, muguwar wofi. Mugunta ne ai. Ke ba za ki ci ba fa, ba za ki ci ba ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba sai kun so ɗan uwanku abin da ya so wa kansa. Ba zai taɓa cika ba. In imanin ki ya cika, to kin so wa ɗan uwanki abin da kika so wa kanki. Yaya za ki ci abinci da ke da ƴaƴanki mai ki ɗauki mummunan abinci ki bata? Ko kuma ya lalace, ke kin san ya lalace, yana wari ma ya ruɓa, almajiri na wucewa sai a ɗauka a bashi ya ci. Kuma ke ba za ki ci ba. Ke kina ganin wannan sadakan ya karɓu? Dan Allah tunaninki wannan sadakan ya karɓu? Sai ya zo an ce a kawo sadakan marayu, sai ki je ki ɗauko wuri yagaggiyar riga ki fito da shi ki bayar. Wai marayu.